Dukkan godiya da yabawa sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode masa, muna yaba masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa. Muna ƙara jaddada imaninmu ga Allah da dogaro a gare shi. Muna neman tsarin Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu da halayenmu da ɗabi'unmu. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi akan tafarki madaidaici, babu wanda isa ya ɓadda shi. Wanda kuma Allah ya ɓatar, to ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaidawa haƙiƙa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, yana jarraba bayinsa da alkhairi da sharri. Ina gode masa a bisa ni'imominsa masu ɗimbin yawa wanda ba sa ƙididdiguwa, godiya wanda ya cancanta da girman Allah. Ina mai gode masa bisa yawaita mana ni'imominsa da karamcin da yake mana. Kamar yadda nake shaida lalle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne, ya isar da saƙon Allah da ya ɗora masa, ya yi wa al'umma tasa nasiha ta gaskiya ta ƙololuwa har ajalinsa ya zo masa. Tsira da aminci Allah su tabbata ga wannan annabin namu, da shi da iyalansa da sahabansa da duk wanda suka bi shi da kwaikwayo, suka bi sunnarsa da kyautatawa har izuwa ga ranar tashin kiyaman da babu shakka babu kokonto game da zuwansa. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau ranar Juma'a ta yau ta 17 daidai ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1447, wanda ta yi daidai da 6 ga watan 3 na shekarar miladiya 2026. Taken huɗubarmu a yau ita ce falalan goman ƙarshe da kuma Lailatul Qadari. Kafin Allah ya kai mu Juma'a ya sake haɗa fuskokinmu yadda ya haɗa mu a yau ɗin nan, an shiga kwanakin za su zo a tsakiyar mako kafin Juma'a ne, nan da kwana 4 da yardan Allah subhanahu ta'ala ko kwana 3 an shiga daren, an fara shiga kwanakin. Saboda haka ya kamata a san matsayin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe na wannan watan, da kuma daren da kowa yake burin Allah ya tsawaita ran shi ya sadu da daren, ya ga daren, ya rayu a cikin daren. To ya kamata a san waɗansu abubuwa da hukunce-hukunce da falaloli da suka jibinci waɗannan kwanaki masu albarka. Ya ‘yan uwana masu albarka, ya ku bayin Allah, ku sani babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da buwaya ya daraja daren Lailatul Qadari wato da abubuwa da matsayi mai girman gaske. A duk darare na duniya da Allah halitta babu kamar wannan daren. Ya fifita manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da wannan daren, annabi aka ba wa daren da al'ummansa. Ya sharrafa, ya karrama al'umman annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sanya shi wato shine ƙarshen manzanni da aka aiko zuwa ga mutane. Kowane manzo ana aiko shi zuwa ga al'ummansu kawai, amma mu annabinmu sallallahu alaihi wasallam na dukkan duniya ne, kuma shine shugaban manzannin, shine cikamakin annabawan da babu wani annabu bayan shi sai alkiyama. Ya sanya al'ummansa su ne fiyayyun al'umman da aka taɓa fitarwa daga cikin mutane tun zamanin Annabi Adam. Duk al'ummomin da suka zo ba a taɓa yi irin al'umman annabi a wajen daraja ba. Al'umma ce ta alkhairi, al'umma ce mai daraja, al'umma ce mai imani da Allah, babu wanda ya kai su yawan mumunai. Allah ya sanya wannan daren na Lailatul Qadari Yana daga cikin rahama da falala da Allah ya keɓe wannan al'umman su kaɗai da daren. Saboda haka alhamdulillahi a bisa wannan. Allah ya ba su daren domin su samu matsayi mai daraja. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Lalle mun saukar da wannan Alƙur'anin a wannan daren, dare mai daraja, daren Lailatul Qadari. Allah ce, "Wa ma adraka ma lailatul qadar." Ya kai mai sauraro, ka san menene wannan daren kuwa, in ji Allah? To, daren Lailatul Qadari ɗin nan shi kaɗai khairun min alfi shaharin, ya fi wata 1000 alheri. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'ikun Allah har da Jibrilu shugabansu yana saukowa nan duniyarmu na nan ƙasa a wannan daren, amma da izinin Ubangijinsu suna saukowa ne min kulli amrin, domin rarraba dukkan wani al'amari. A daren suke saukowa daga Ramadana zuwa wata Ramadana. Dama suna zuwa ne su yi budget, su yi kasafin dukkan wani al'amarin da zai faru daga wannan Ramadanan zuwa Ramadana mai zuwa. Yadda muka san kowace gwamnati na kowace ƙasa shekara-shekara take kasafin, wato abin a kasafin kuɗaɗe na aikace-aikace, wato budget. To Allah Maɗaukakin sarki ya sanya budget na shekara-shekara da ake na al'umma da bayin Allah, wanda ake a shekara-shekara, ya sanya shi a hannun mala'iku. Suna saukowa ne a wannan watan, sannan a goman ƙarshe, sannan a daren Lailatul Qadari. Daga lokacin da rana ta faɗi suke sauka in dai daren ne, su yi ta dukkan al'amuran da Allah ya ƙaddara za su faru ga dukkan duniyan nan, ga dukkan wata halitta, na arziki, na ƙaruwa ko na raguwa, na mutuwa ko na haihuwa, duk abin da aka sani daga faɗuwar rana zuwa fitowar alfijir suke gamawa da shi. Daga wannan daren zuwa dare mai zuwa na Ramadanan baɗi, sun tsara duk waɗanda Allah zai karɓi ransu, duk waɗanda za su yi rashin lafiya, duk waɗanda za su warke, duk arzikin da zai shigo maka, duk abin da za ka rasa, da duk wata dabba abin da za ta ci, abin da za ka ci, nawa ne mudu nawa za ka ci na abinci, na kowane nau'in abinci, kofin ruwa nawa za ka sha, lita nawa, tufafi nawa, yadi nawa za ka sa, numfashi nawa za ka yi, duk komai za a baza shi, dabba da ƙwaro da duk wani tsuntsu, komai da komai, abinda duk zai same su, abinda duk za su komai da komai. Allah Maɗaukakin sarki mai girma da buwaya a wannan daren shine tanazzalul mala'ikatu ruhu fiha min kulli amrin, duk wani al'amari da ka sani a wannan daren ake zartar da shi. Shi yasa mala'iku duka suke sauka, hadda shugabansu mala'ika Jibrilu alaihi salam. Wannan daren ya yake kasancewa? Aka ce salamun, cike yake da amincin Allah. Wato bi ma'ana, shaiɗan baya fitowa a daren, shaiɗan baya fitowa a daren. Duk wani shaiɗani baya fitowa, hatta Iblis, Iblis baya fitowa a daren, hatta matsali alfajiri. Ya fito, shaiɗan ai baya ido biyu da Jibrilu, baya ido biyu da Jibrilu. Shadidul quwa ne, zu mirratin fastawa. Saboda haka amincin haka yake. Duk waɗansu shaiɗanu, Iblis da kansa, duk wani abu mai cutarwa baya fitowa a daren. Za a ji karnuka ma ba sa haushi idan da mutum zai la'akari da daddaren. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma ya yi ƙoƙarin ya nuna mana daren musamman. Ya ce a cikin hadisi mai daraja mai inganci, Ya ce, "Taharrau lailatal qadari," ku riƙa kintatan daren Lailatul Qadari, fil ashril awakhir min Ramadan, a kwanaki 10 na Ramadana na ƙarshe. Manzo Allah bai faɗi wani dare na musamman a cikin waɗannan kwanaki ba. Shin na 21 ne, ko da biyu, ko na uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, ran 30 ko 29, manzo Allah dai bai faɗi ranan ba, bai faɗi daren ba kai, bai faɗi daren ba. Ya ce ku kintate shi, ku lalube shi, ku neme shi, ku yi ƙoƙari cikin kwana 10 na ƙarshe na Ramadana. Kaga bi ma'ana wannan zai jinjari, zai ƙara mana himma. Maimako kwanakin suna tafiya ana ƙara tsukewa, ana ƙara ja da baya, to sai Allah ya sa duk abin da ake buƙatan a samun a goman ƙarshen. Kaga kaman idan ran da za a shiga goman ƙarshen nan, to ranan za ka zage damtse irin yadda baka zage shi a baya ba, ka naɗa ƙafan wando, ka yi shiri na musamman, ka mutsuka ido bacci ya tafi, ka yi shiri na musamman irin wanda baka yi a goman farko da na biyu ba, saboda abun neman a cikin waɗannan kwanakin suke. Wani hadisi na Nana Aisha, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare ta, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana suka shigo, yakan raya dararen gaba ɗayansu, sannan ya tada iyalansa su ma baya barinsu su buga. Kamar yadda Annabi Idris wa kana ya'muru ahlahu, Annabi Ismail wa kana ya'muru ahlahu bis salati, kana inda rabbihi mardiya. Wa shadda mi'zara, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wato yakan nesanci iyalin shi, ya ja ɗamara, baya makusanta iyali. Wa yajtahidu fil ibadati ma la yajtahidu fi ghairiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙara himma da ƙoƙari wajen ibada sama da wanda ya yi a kwanakin da ba goman ƙarshen ba. Domin me? Domin ƙoƙarin dacewa da daren Lailatul Qadari. Ya ku bayin Allah masu albarka da daraja da ƙima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya taso da niyan da zimman ya faɗa ma al'ummansa ranan da ake dacewa a daren da ake ganin Lailatul Qadari, ake dacewa da daren. Ya taso daga gida, Allah ya nuna mai daren. Ran kaza ne ga watan Ramadana, Allah ya nuna masa. Ya taso da himma da zimma, ya zo masallaci ya tara al'ummansa ya faɗa musu, kai, ga lokacin da ake dacewa da dare, ran kaza ga watan Ramadana ne. Manzo Allah ya shigo cikin gaggawa da sauri, sai ya yi me? Yana zuwa masallaci, zai shiga masallaci, sai ya samu waɗansu sahabbansa, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare su. Sai ya samu suna faɗa da juna, suna cacan baki, suna ɗaga murya, suna ɗaga murya. Garin manzon Allah sallallahu zai rarrashe su, ya raba su, ya kwantar musu da hankali, ya raba su. Sai fit, sai Allah ya ɗauke daren kuma, ya ɗauke daren. Sai manzon Allah ya zamanto ya mance da daren kuma, ya mance da daren. Shine wataƙila mancewa da daren shine ya fi alkhairi ga wannan al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi ce, ga abin da ya kawo ni cikin gaggawa in sanar muku, in faɗa muku, na ce ga daren da ake dacewa da Lailatul Qadari, ran kaza ne. Sai na gamu da sahabai na wani da wani suna tada jijiyan wuya, suna faɗa da juna. Garin raba su, Allah ya ɗauke rana, daren. Kuma manzo Allah ya ce, Allah sa hakan shine alkhairi a gare ku, ya ku al'ummata. Amma ku neme shi a goman ƙarshe kawai. Ku nemi daren A goman ƙarshe na Ramadana. Shi kenan abin da manzo Allah ya faɗa mana kenan. An tambayi Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare shi, cewa yaushe ne daren Lailatul Qadari? Ya ce dukkan shekarar Lailatul Qadari ne. To shi yana son kar ka dogara cewa ba za ka tashi dare ba sai a Ramadana a goman ƙarshe. Kada ka zauna da wannan aƙida. Zamanto ba ka tashi ka yi nafila, ba ka tashi ka yi sallah sai a daren Lailatul Qadari na Ramadanan da ke zuwa shekara-shekara, kana da garanti za ka rayu? Da ya ce duk shekaru, duk shekarar, kowane dare ma Lailatul Qadari ne. Shi hikimarsa da basiransa, ka riƙa tashi kawai da dare kana ganawa da Allah. In Allah ya tsawaita rayuwarka ka ga Lailatul Qadari, alhamdulillah. Ka ga azumin baɗin ma, alhamdulillah. In Allah bai nuna ma ba dai, ka yi amfani da kwanakin rayuwanka ka yi tsayuwan dare. Ka yi tsawon dare. Mutum nawa daren ke zuwa, Ramadanan ke zuwa, suna buri, he Allah ya sako musu rashin lafiya kuma. Kaga mutum ko azumi ɗaya baya iya yi, ko tarawihi baya iya fitowa, balle ya zauna ya nemi Lailatul Qadari. Saboda haka, Abdullahi ɗan Umar, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare shi, ya ce, "Rahimallahu Aba Abdirrahman, ama innahu alima annaha fi Ramadana, walakin arada an la yattakila nas." Abdullahi ɗan Umar ya ce, Allah jiƙan Abu Abdurrahman, Abdullahi ɗan Abbas, Abdullahi ɗan Mas'ud. Ya san daren Lailatul Qadari ɗin a Ramadana ake samu. Amma me yasa da aka tambaye shi dukkan shekaran ma Lailatul Qadari? Kar jama'a su dogara cewa ba za su tashi su bauta Allah ba sai a daren, sai a azumin ƙarshe, goman ƙarshe na Ramadana, wanda sai wanda Allah ya tsawaita ransa yake nuna masa. Menene sirrin kasancewan daren Lailatul Qadar ya fi watanni 1000 alheri? A zamanin da, kafin zuwan al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutum ba a kiran shi abidi, abidi, sai ya yi sama da shekara 80 yana bauta wa Allah bai ƙaƙƙauta ba, bai sassauta ba, kafin a kira wane abidi ne. Shekara 80 sai ya kai waɗannan shekarun, a cikin shekarun da Allah ya ara masa, sai ya yi zaman dirshen shekara 80 yana bauta wa Allah babu ƙaƙƙautawa, babu sassautawa, kafin ya samu stamp ɗin al'abiduna sa'ihuna raki'una sajiduna, kafin ya samu wannan title na al'abiduna, sai ya yi waɗannan shekaru. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo a zamaninsa, annabin ƙarshe, wanda al'ummansa mu kenan, mu ne al'umman ƙarshe, babu wata al'umma da za a sake yi bayan mu sai ranar tashin kiyama, sai kiyama kawai. Sai Allah ya nuna wa annabi shekarun al'ummansa cewa ba za su riƙa wucewa 60, 63 ba. Galiban 90% ko 95% na shekarun al'umman manzon Allah 63 ne, kaɗan ne in ji manzon Allah masu tsallakewa zuwa 70, 80, ɗaiɗaiku ne. Yanzu fa idan aka ga ɗan shekara 90, ɗauko shi ake a bidiyo, a zo a yi hira da shi a NTA. Ga wani bawan Allah, shekaran shi 90, za mu yi hira da shi, wanda suka ga shekaran jiya da jiya da yau. Baba, za mu yi hira da kai, ka gaya mana rayuwanku, ya kuke a zamaninku, ya ka ga yau, jama'an irin yau da matasan yau, da yadda yau ake rayuwa. Shekara 80 fa, 90 ya kai, ma ya zamanto abun da za a yi hira da shi. Shi kuma in zai yi hiran sai ya ɗan fashe da kuka tukuna, sai ya share ido. Wai wannan zamanin ya ba shi mamaki, su ba haka suka rayu ba. To Annabi Nuhu fa ya yi shekara 950 yana ma wa'azi kawai.
Yana ma wa'azi 900. Da mutum zai shekara 1000, 2000, 3000 a zamanin da. To irin waɗannan ne sai sun yi zaman dirshe na shekara 80 suna ibada kafin mutum ya samu laƙabin nan na al'abiduna. To da annabi ya zo, sai Allah ya nuna masa ga iya fa shekarun al'ummanka, gejin shine 60 ne, 63, kaɗan ne masu haurawa. To yanzu ya za a yi mutum ya samu irin title na da, shi ma a kira shi abidi? Yanzu a shekaru 60 ɗinka, in an cire shekarun yaranta kafin ka balaga, an cire 15 mu ɗauka, ko 17 yaro yake balaga, ko 15, mu ɗauka 17, an cire 17 cikin shekarunka 63, nawa ya rage? Sai ka samu bai wuce 50 da wani abu ba, 56, kafin alƙalami ya hau kan mutum. To ina za ka samu wannan zaman da ladan shekara 80 ka samu wannan title na abidi? Manzo Allah ya ce sai Allah ya kawo al'umma ta wannan daren, daren Lailatul Qadari, sai Allah ya ce khairun min alfi shaharin, ya fi wata 1000 alheri ibadan da za ka yi. Wata 1000 ɗin nan, malamai sun yi calculation suka ga shekara 83 ne da wata 3 da wata 4 ma kawai. Shekara 83 da wata 4. Sai ya kawo mana shi cikin awa ɗaya za ka iya yin ibadan da za ka kamo waɗancan ɗin, saboda rahama da falala da daraja da albarkan da Allah ya wa al'umman annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shortcut kawai aka kawo. To shi ɗin ma fa wani sai an taro shi yake zuwa masallacin, sai da bulala waɗansu matasan, sai da bulala waɗansu, sai da faɗa, sai da jan wuya. Ka taro su su zo masallaci, ka samu sun zarce can da mota. Sai an gama tahajjudi, he ka gansu sun lallaɓo sun zo sun shiga cikin jama'a, je gida da su. Haka fa suke, waɗansu suke yi. To alhamdulillah a bisa wannan. Wannan rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Imamu Malik, Allah Ubangiji masa rahama, ya kawo wannan a cikin Muwatta Malik. Saboda haka wanda ya yi sallah, ya tsayu a waɗannan kwanakin bayan liman, aka yi tahajjudi da shi, aka yi sallah da shi, yana mai imani da cewa lallai abin da manzon Allah ya faɗa haka ne, daren yana nan, kuma ya jure, ya dage, ya kafe, ya tsaya, ya tirje don neman yardan Allah ya datar da shi. To za a ba shi ladan wanda ya yi wannan ibadan ta shekara 83 da wata 4. Wannan fa calculation na wata 1000 ne, domin Allah ce khairun, ya fi ma, ya fi har ina ya Allah, Allahu alam. Amma mu tsaya kawai a dubun, mu bar ya fi ɗin ma, dubun ma kawai za a baka ladan shekara 83 da wata 4 kana ibada. Raka'a biyun da za ka yi a wannan daren, to sai ka kwatanta wani sai ya yi shekara 83 da wata 4 yana raka'a bibbiyu bai sallame ba kafin ya kamo ka. Kai da ka samu raka'a biyun nan. Idan subhanallahi walhamdulillahi ka faɗa a daren, to wani sai ya zauna shekara 83 da wata 4 yana subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, bai ci abinci ba, bai zagaya ba, kafin ya kamo ka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ce wanda aka haramta masa wannan daren, an haramta masa dukkan alkhairi. Gaya mun, in daren ya wuce, a wane wata ne zaka samo daren Lailatul Qadari? A watan Muharram, watan Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jimada Ula, Jimada Thaniya, Rajab, Sha'aban, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja? Ba za ka taɓa samu ba sai a watan Ramadan. A watan Ramadana ma nawa? Goman ƙarshe. A goman ƙarshen ma sai ka zo daidai ranan Allah ya datar da kai daren. Domin waɗansu yanzu ma an binne su yau, an kai wasu makabarta, kaga sun samu wani ɓangare na Ramadana, amma Allah bai ba su ikon ganin daren ba.
Mu ma masu maganan Allah ne ya sani. Wala tadri nafsun ma za taksibu gadan. Inna Allaha indahu ilmu sa'a. Allah shi ya san abin da rai zai gamu da shi gobe. Allah Ubangiji ya tsawaita rayuwarmu, ya ba mu ikon yin aikin mu, kuma ya karɓa mana, ya datar da mu a daren. Mun ji cewa mala'iku suna sauka a daren har da Jibrilu. Me suke? Suna ƙaddara dukkan abubuwan da za su faru daga wannan Ramadana zuwa wancan Ramadana na shekara-shekara. Yanda ake budget, ake kasafin kuɗi na aikace-aikace, to haka mala'iku suke sauka a wannan daren su ƙaddara dukkan abin da zai faru a duniyan nan, da dukkan abin da kowa zai samu, kowa zai gamu da shi daga wannan Ramadana zuwa wancan. Shi yasa Allah ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin." Malamai suka ce, me yasa Allah ya ce, "Salamun hiya hatta matla'il fajr", daren cike ke da aminci har fitowan alfijir? Sai malamai suka ce, na farko, shaiɗan baya iya fitowa a daren, Iblis kenan. Shi da ya fito sai alfijir ya keto. Na biyu, duk mai sihiri da jifa da boka da mai duk wannan abin da nasu baya tasiri a daren. Duk baya tasiri a wannan daren. Sannan dukka hukunce-hukunce na Lauhil Mahfuz da za su faru daga wannan shekaran ta 2026 Ramadana zuwa shekaran 2027 na Ramadana, duk abin da zai faru a tsakanin su ne mala'ikun za su fito su yi budgeting ɗin shi, su ɗebo daga Lauhil Mahfuz. Shi yasa Allah ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin." Mun saukar da Ƙur'anin na a dare mai albarka. Ya ce, "Inna kunna munzirin." Mu masu wa'azi ne, in ji manzo Allah. Fiha, a daren ne, yufraqu kullu amrin hakim. A cikin daren ne ake zartar da duk wani abin da ka sani. Za a jero sunan waɗanda za su mutu kafin wancan shekaran ta zo ta Ramadan. Waɗanda za su yi rashin lafiya ga su, waɗanda za a warkar daga ciwon da suka daɗe suna samu ciki wannan shekaran da ƙanin wannan da Ramadan mai zuwa ga sunan za su warke. Talakan da ya daɗe ba kwabo, to tsakanin wannan shekaran da mai zuwa zai samu dukiya. Mai shi ɗin kuma za a rage, wani kuma za a karɓe. Wane zai, wane da wane da wane, ga masu yin aure, ga masu rasa iyalansu, ga masu kaza, ga masu komai da ka sani. A dawo kan dabbobi a musu budget ɗin abin da za su ci da abin da za su sha. A dawo kan tsuntsaye, a dawo kan ƙwari. A dawo ruwa nawa za a saukar, lita nawa wane zai sha, abinci mudu nawa. Koma da komai. Kullu amrin hakim, duk wani al'amari. Allah ce amran min indina, wannan al'amarin in ji Allah daga gare ni ne. Inna kunna mursilin, mu muka aiko manzannin, mu muka aiko mala'ikun su yi wannan aikin. Rahmatan min rabbika, rahama ne daga Ubangijinka. Innahu huwa sami'ul alim, shi Allah yana jin komai kuma yana sane duk abin da ake yi. Me ya dace a riƙa yawaita faɗi a daren? Nana Aisha ta ce, "Ya Rasulallah, idan mutum ya tabbatar yau daren Lailatul Qadari ne, me ya dace ya riƙa faɗa a waɗannan kwanakin ko kwanakin goman?" Ya riƙa yawaita ce, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Ya Allah, kai mai afuwa ne, kana son afuwa, ka mana afuwa. Akwai bambanci a ce wane gafarta mun, wane ka mun afuwa. Malamai sun ce me bambancin afuwa da gafara? Gafara ita ce ka yi laifi a ma'aikatarka, a ɗauko fayil ɗinka, a rubuta laifuffukan da kai ɗin, a ajiye su a fayil. In ka zo ka nemi ka ce, "Da Allah ranka ya daɗe sa a gafarta mun," ka ce, "An gafarta maka, gashi can." Ba mai ganin fayil ɗin, amma yana nan. Ita kuma afuwa fa shine a ɗau fayil ɗin a yayyaga a ƙona. Wanne ne ya fi? Wanda za a ƙona, babu ma balle a gani. Amma wannan yana nan, amma je ka an yafe ma, amma fayil na nan da abun da ka yi, ka je. Afuwa fa, bayan an ce an yafe maka, a ɗauko fayil ɗin a yayyaga a ƙona, kaga ba ma inda za a same shi. To irin wannan Annabi ce ku roƙi Allah a goman ƙarshe.
Duk abin da yake can ɗin a ƙona shi, a cire shi, a yayyaga shi, a ƙona, a ƙona. To shine wannan addu'ar afuwa ita tafi, ita manzon Allah sassala ya nuna al'ummansa su riƙa yi. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, akwai abin da ake a waɗannan goman ƙarshe, shine itikafi. Itikafi shine lizimtan masallaci a goman ƙarshe na Ramadana. Mutum ya yi suspending, ya dakatar da dukkan hulɗansa da duniya da mutane, ya kulle shaguna, ya kulle wajen harkansa, komai ya bar wa iyalai abin da za su ci a gida, ya zo ya tare a masallacin Juma'a. Saboda duk inda za ka yi kwana 10, tabbas Juma'a za ta faɗa, shi yasa ake so a zo masallacin Juma'a. Mutum ya zo ya lizimci masallacin, ya zauna ba shi ba fita, sai ana safiyar sallah yau, yau ne sallah, da sassafe bayan sallan asuba sai ya tattara kayan shi ya tafi. Ana shiga masallacin ne da zarar rana ta faɗi, ana gobe 21, sai ya shigo da magariba, shiga masallaci ya zauna ke. Cikin ƙwaryan masallaci da kuma haraba nan duka masallaci ne. Mai itikafi yana da dama ya yi walwala a haraba, ya fita can ya zauna. Mai itikafi baya fita masallaci, sai dai laluran sayan abinci, laluran zai zaga ne idan bayan gidan sai an fita ne can waje, ko rashin lafiya zai je ya sayi magani, sauro sun cije shi a masallaci, zai je ya ɗan yi allura, zai je ya sayi abinci ko abin sha, zai je ya yi wanka idan wajen wankan can waje ne, zai je ya wanke ɗan rigan shi, ya ɗebo ruwa ya wanke rigan shi, ya canja da wanda yake da ita. Can ɗin ma ba zai yi hira ba. Mai itikafi baya zuwa gaida mara lafiya, ko da iyalinka ne ko ɗanka ko mahaifinka aka ce yana oxygen an kai shi Barau Dikko, ba ka fita ka je ka gaishe shi ko ka duba shi. Babu laifi in kana da ‘yar waya ka buga jikin baba, aka ce kai baba dai yana cikin critical condition. To Allah ba shi lafiya. Wane baba Allah ya karɓi ransa, ba za ka fita ba, ba a zuwa jana'iza. Ce Allah ji kan baba, ba za ka fita sallah ba, ba za ka je makabarta ka dawo ba. Mai itikafi ba makale jikin katangar da yana hangen waje kawai, kamar wanda yake cikin cell. Hankalinka yana waje kawai, duk wanda zai wuce ka ɗaga mai hannu, cikin masallaci za a zauna. Masu itikafi za su iya shara, su yi timetable na shara, wani da wani ku ne da sharan yau, a share premises, a wanke bayan gida. Masu itikafi in akwai wanda Allah ya ba ma ilimi zai zauna ya riƙa musu darasi. Daga lokaci kaza zuwa kaza bayan sallah asuba za mu karanta littafi kaza. Lokaci kaza lokacin tafsiri, da daddare za mu yi kaza, da daddare za mu yi kaza. A riƙa ƙaran juna da ilimi. Mai itikafi baya zama da waya ya riƙa text da iyalinsa, suna exchanging texts haka ta WhatsApp ko ta ina ne, duk baya yi, shi yasa ya ba su. Mai itikafi baya jin rediyo sai dai in tafsirin wani malami ne da da yake sha'awan shi, ya ji karatunsa yana ƙaruwa da shi, ba laifi in lokacin tafsirin shi ya zo ya kunna rediyo ya riƙa ji. Amma in ba haka ba, duk wata magana da take da alaƙa da duniya ba a yin ta. Ma'anar itikafi shine mutum ya samu dama ya zo ya zauna a masallaci, ya tara hankalin shi waje ɗaya, ya duba yadda yake gudanar da rayuwarsa, da alaƙarsa da Allah, da alaƙarsa da mutane. Shin inda ya mutu yanzu ya cancanta, inda mala'ikan mutuwa ya zo, shin da zai iya cewa eh mu je? Yana da confidence a mutu yanzu a ɗauran nasa, ko kuma zai ce a jinkirta masa ne? Wannan shine ma'anan mutum ya zo ya zauna. Ya alaƙa na da Allah subhanahu wa ta'ala, ya alaƙa na da iyayena, ya alaƙa na da maƙwabtana, ya alaƙa na da ‘yan uwana, dangina na jinina, ina ba su haƙoƙinsu, ya alaƙa ta da ni karan kaina da ‘ya'yana da iyalaina da na haifa, ya alaƙa na da aminaina da abokanaina, ya alaƙa na da shugabannina, haƙƙin da Allah ya ce in ba su ina ba su, ko sun baka ko ba su baka ba, Allah ce ka ba su nasu. Shiken duk waɗannan abubuwan shine mutum zai duba. A'a, ina da sakaci wajen sallah, ina da sakaci a nan, Bana kaza, bana kaza, to ka ce, ya Allah, na yi alƙawari zamana a masallacin nan zan roƙe ka, ka ƙarfafe ni, ka taimaka mun, ya Allah. Ka fito a mutum born again, mutumin kirki, a ga ka canja kaman ba kai ba. Da an tambaya aka ci kai ya na ga wane ya canja, ya ce ai graduate ne na itikafi, ya yi zaman itikafi. Aka ci ba mun ga canji. Shine ake so. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da buwaya, Allah Ubangiji ya karɓa mana dukkan ayyukanmu na ibada. Allah Ubangiji ya datar da mu ga wannan daren. Malamai sun ce alamu wannan daren dai shine abin da naga baka jin haushin karnuka, za ka je wajen yayi sanyi sanyi, wani kaga an yi ruwa ruwa haka ɗan yayyafi, ka dai samu daren a cike ke da natsuwa, hattan kukan tsuntsaye ba a ji. Wannan su ne alamun, amma ba dole ba ne wani ma hankalin shi ya zo kai. Tunda ana eclipse ma a nan sama, a yi kusufi ma, wani ma bai ma san an yi ma ba, balle a fita a yi sallah. Amma irin da maganganunmu na da, za ka ga bishiyoyi sun kwanta, babu gida, sai ɗakin Ka'aba za ka hango, hatta gidanka da kake ciki ma babu shi. To a ina kake? Sai dai ka hango Ka'aba, duk gidaje babu, bishiyoyi ma sun kwanta. Ba mu taɓa jin wannan alaman ba, la a hadisi la aya, ko ba a taɓa kawo wanda ya gani haka ɗin ba. To Allah Ubangiji dai ya datar da mu. Jama'a, jajirce, kwanaki ne masu albarka na karɓan addu'a, babu wanda suka fi mu buƙatan addu'a a yau. Duk masu buƙatu a wajen Allah, Allah ya biya musu buƙatunsu na alkhairi. Duk masu neman wani abu na alkhairi, Allah biya musu. Masu neman kariya daga sharri, Allah kare su. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah Ubangiji ya mata albarka. Allah mata albarka, ba za mu taɓa ɗebe tsammani daga rahamar Allah ba. Allah mai rahama ne, mai jin ƙai ne, ya ce babu mai ɗebe tsammani daga rahamar Allah sai kafiri. Mu sa tsammani ƙasanmu za ta yi kyau, ƙasanmu za ta gyaru, albarkatunta za su dawo, tsaro zai dawo, kwanciyar hankali zai dawo, haɗin kai zai dawo, za a haɓaka, za a ginu, za mu ji daɗi bi iznillahi azza wa jalla. Babu abin da ya zo ya zauna a yanayi ɗaya, inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Allah Ubangiji mana albarka gaba ɗaya. Fitintinun da suka addabe mu, Allah ya yi mana su da izininsa. Allah Ubangiji ya saukar mana da albarkatu da rahama. Shugabannin da Allah ya bamu, Allah ya taɓa zukatansu, ya karkato da hankulansu zuwa ga abin da zai amfani al'umman wannan ƙasan. Allah taɓa tunaninsu, ya karkato da su zuwa ga tuna abin da zai amfani al'umma, da kare su ga dukkan abin da zai zamanto cutarwa a gare su. Allah ya zamanto musu ido a inda ba su iya gani, ya zamanto musu kunnuwansu a inda ba su iya ji, ya zamanto musu ƙafansu a inda ba su iya zuwa, ya zamanto musu hannayensu a inda ba sa iya kaiwa su taɓa, ya zamanto musu harcensu a duk inda za su yi magana. Abin da yake faruwa a ƙasashen Iraki da Maka, a yi ta addu'a, makar da ya zamanto kuma ana abu a can munan a tada fitina. Addu'a za mu yi, Allah Ubangiji ya yaye shi. Allah Ubangiji ya yaye shi, ya taimaka wa al'umman musulmi da musulunci da ƙasashen musulmi. Allah ƙasƙantar da kafirai da ƙasashensu da mummunan manufansu, Allah mai da su a kai. Addu'a za mu yi, Allah ya yi musu, mu kuma mu yi addu'a Allah Ubangiji ya ba mu ɗaukaka, ya ba wa ƙasanmu haɓaka. Kar wani ya tada jijiyan wani, ya ci mutuncin wani ga abin da yake faruwa ba a ƙasan shi ba. Addu'a kawai za a yi wa al'umman musulmi da ƙasashensu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين أرحم الراحمين. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين.